Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki kashi na biyu, wanda Hadiza Barau Gidan Iko ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishadi TV Channel. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A zatanta ya kama gaban shi, ba ta yi zaton zai biyo bayan ta ba, don haka ta ci gaba da tafiyarta. Tana mamakin yadda shi bai iya gane ita macen aure ba ce. Haihuwar ta biyar ai ya ci a ce ta fita layin 'yan mata, sai dai ita da kanta ta san Allah ya yi mata baiwar jiki mai kyau, wadda ita kanta takan yi mamaki ba kowace mace ba ce kan dace da irin jiki irin nata. Haka ta ci gaba da sakawa da kwancewa har ta iso gida ta yi shigewarta. Ya zuba wa gidan da ta shiga ido sai ya ji tausayinta a kan tafiyar da ta yi a ƙasa. Sai ya ga ko shi ne mai a daidaita sahun da ya kawo ta. ₦60 ba ƙaramin taimakon ta ya yi ba. Ya shafi sumar kanshi tare da furzar da iska a bakin shi mai zafi. Ya sake kallon ƙofar gidan kafin ya ja mota ya baro ƙofar gidan. Tun da ya ga gidan biyan buƙatar shi kenan, in ya so sai ya san abin yi. Amma tun da ya haɗi yawo a kanta in ma mijin gare ta, to sai an sake ta ta aure shi. Domin ko in dai kuɗi na aiki to insha Allah ba zai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Da haka ya ja motar shi ya yi gaba yana sake fasalto yanayin da ya ganta a ciki. A take ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. A wannan daren bai iya rintsawa ba saboda gizon da matar can ta yi mashi. Jakadiya ta yi kiran sunanta da sauri, jakadiya ta juyo ta zube a gabanta. Allah ya baki nasara, wani umarni gare ki kike son na cika miki? Ina so ki yi wa Falmata magana, ina son ganin ta idan tana da hali. An gama kilishin sarki, yanzu zan isar da saƙo. Da sauri dattijuwar matar da ke amsa sunan jakadiya ta tashi ta nufi sashen Falmata. Ta iske ta zaune a kan tuntu. Barorinta na ta ba ta haƙuri sai zubar da hawaye take. Ya salam, faɗar jakadiya ta zube a gabanta, Allah ya taimake ki, me ke faruwa? Barorin suka miƙe ɗaya bayan ɗaya suna barin falon. Idan har ba zan yi karambani ba, zan baki haƙuri da miƙa wuya ga duk abin da ya zo daga inda Lahi. Ta share hawayenta jakadiya, kamata suke ji idan an yi musu kishiya. Ban taɓa zaton zan ji abin da na ji ba a kan baiwar da mai martaba ya auro min ba, domin ko ni a baiwa nake kallonta tunda an ce ubanta bafade ne. Cusa kaya inda aka fi ƙarfin shi da neman gindin zama ya sa ya tallata 'yar shi a inda aka zarta ta. Ban taɓa jin bakin ciki irin na min kishiya ba, ba wai kishiyar ce damuwa ta ba, a'a. Wadda girma da kimarta ba su kai in ce na yi kishi da ita ba, faɗuwa ce a gare ni babba. A sha a yi haƙuri gimbiya, girma da matsayi duk a bayyane suke, ke ɗin a gidan sarauta aka haife ki, a ciki kika yi rayuwa kuma gidan sarauta kike aure, duk wannan zai tashi a banza in dai zan haɗa kishi da 'yar bafadan mijina. Na faɗi babu nauyi, babu kuma wata kima da zan yi idonta, bare har in firgita ta na bata ruwa. Jakadiya ta girgiza kai domin kuwa ta gano lamarin ya girmi kanta, don haka ta ce Allah ya huci zuciyar gimbiya, saƙo ne daga kilishi, ta ce idan da hali tana son ganinki. Ta yarfa.
Ta yarfa hannu, ki ce mata ina zuwa amma sai na kimtsa. A fito lafiya, cewar jakadiya ta miƙe da azamarta ta yi waje. Minti 15 ta sheƙo wanka da kwalliya ta neman fitina, ta zubo ado da jauhari da zinari. Barorinta na biye da ita suna mata watsa mata turare mai tsananin ƙamshi. Ta iso sashen kishiyarta Kilishi, ita ma nata barorin aikinsu suke wurin taya ta shiryawa. Barka da zuwanki matar sarki ta biyu, barorin suka yi mata barka. Ita ma suka gaisar da Kilishi, sannan da sauri suka tashi suka fice su dukkaninsu. Kilishi ta dube ta ta ce, Falmata, kin ji kira ko? Ta ce, eh yaya, na ji kira. Allah dai ya sa lafiya wannan kiran naki. Lafiya lau, dama na kira ki ne don mu je mu duba ƙanwar mu. Wace ƙanwa kuma yaya? Wai Alawiya ko? Ta ce, to gara dai da kika ce wai, domin ko sarauta ba wasa ba ce. Ko ke yaya aikin zarta zubar da girman ki ki bi ba a sun baiwar can, domin kuwa baiwa ce tunda ubanta ba fade ne, bare kuma ni. Kilishi ta yi murmushi, hakan shi zai sa ta kiyaye ta kuma san cewa sama muke da ita. Ta ce, amma yaya, sai na ga da iyayenta suka kawo ta gidan. Ya dace suna jin sun isa 'yarsu ta yi aure a gidan sarauta. Ai ba su nemi kowa ba sai mu mu kwashi tsawo mu je mu iske ta, to mu ce mata me? Ta ce, ki fahimce ni Falmata, har ga Allah ba na kishi da ita, amma ina so mu yi kyakkyawar mu'amala. Ni kam ba zan rufe miki ba yaya, kishi nake da ita irin wanda ba a san shi ba ma, domin ko da a ce wadda ta isa aka auro min to ba zan yi kishi ba, saboda na san za a gama tsallen a da gefe ɗaya, amma baiwa fa, haba dan Allah. Ke yaya, dama ai kishi ba naki ba ne, ni ce mai wuƙa da nama. Haka ne, amma ki daure mu je, idan ma ba ki da abin faɗa ki bar ni, ni ina da shi. Banda kar in yi miki gardama yaya, wallahi da ba zan je ba, domin kuwa na tsani ganin ta, amma babu komai, zan yadda kika ce. Ta ce, na gode ƙanwata, mu je. Suka tashi suka jero suka doshi sashen Alawiya, tana zaune barori na ta watsa mata yatsun kafa. Ta ɗora hannuwanta bisa wasu matasan kai masu kyau. Ta amsa sallamar Kilisha a ciki, yayin da ita Falmatan ko sallamar ba ta yi ba. Barori suka soma miƙewa suna yin gaisuwa da yi musu barka da zuwa. A take Alawiya ta gane kishiyoyinta ne. Barori suka soma ficewa don ba su waje. Ke Aliya, Mansura, ina za ku je? Da sauri barorin suka dawo suka zube a gabanta. Allah ya taimake ki, wai za mu ba ku waje ne. To ina ruwanku da su ne, ku ci gaba da aikin ku mana. Falmata ta zo iya wuya ta dubi su Aliya ta ce, ku je abinku, idan mun fita sai ku dawo. Da sauri suka bi umarninta suka fice. Kilishi ta dube ta ta ce, ina ji baki san mu ba ko? Ta ce, ta ya zan san ku, ba ku gabatar min da kanku ba. Eh gaskiya ne, ni sunana Maimunatu, uwar gidan Sarki Abdulrahman. Ta taɓa baki, ita ɗayar fa ko ba ta magana. Ta faɗi maganar tana duban Falmata, tana yi tana yatsuna fuska. Kilishi ta dubi Falmata alamar ta yi magana. Ta dubi Alawiya, aikin mance baki tambayi nasabarta da irin gidansu ba kafin in gabatar miki da kaina. Bari in ƙarashe miki asalinta da nasabarta. Gidansu gidan addini ne, haka mahaifinta yana riƙe da kambun sarautar hakimi, tana kuma da ‘yanci da kuma gata. Sai mu dawo kaina, sunana Falmata, ‘yar sarki ce guda da ilimina da gatana, haka kuma ‘ya ce ba baiwa ba. Don haka ina so ke ma ki gabatar min da kanki, ko don in fita daga zargin cewa ke ɗin baiwa ce, ɗiyar bafade, wadda ya yi tallarki ga sarki don a rufa mishi asiri ya aure ki. Shin da gaske ne ko kuma jita-jita ce? Alawiya ta haɗe gira domin ko kalaman sun yi masifar shigarta.
Amma da sauri ta basar saboda sanin suwaye a gabanta, kishiyoyi ne fa. Ta yi wani banzan murmushi wanda ko yaƙen bai kai ba. Wannan gaskiya ne, sai dai ni ke ga tunda kina da wani tarihin ai ba kya buƙatar in sake maimaita miki shi tunda ma kin san komai, sai dai duk da haka zan ɗora da ɗan wani abu. Hakika ubana bafade ne kuma talaka ne. Tallata ni ya yi a wajen Sarki Abdurrahman, aka kuma yi sa'a ya karɓe ni har ya kashe fitila ya kuma maido da ƙyaure da ni a ɗakin shi. Ko in ce a turakar da sai isasshiyar mace ce ke shiga. Don haka ban ga bambanci ba a tsakanin 'yar sarki guda da kuma ta hakimi har ma da 'yar bafade. Mai wuya ma nan da ɗan wani lokaci kaɗan ɗiyan bafade su yi abin da 'yar sarkin ta kasa. Ina fatan kin gamsu. Idan ma baki gamsu ba to bari in yi miki gwari-gwari. Wato ina nufin ciki da haihuwa. Domin kuwa duk a zuri'ar mu ba mu da juya. Haihuwa kuwa tamkar tattabaru. Ina fatan kin gane. Maimuna Kilishi ta ce kin ga Alawiya, ba mu zo nan da wata manufa akasin zaman lafiya ba. Mun zo ne don a san juna a kuma fahimci juna, kin gane? Na gane ke kam, na ga alamar zaman lafiya kika iso, na kuma ga alamar hakan a tare da ke. Falmata ta miƙe tsaye ta ce ki ji ki riƙe saboda gaba. Na zarta in yi kishi da baiwa 'yar bafade, sai dai in ba ta aikin bauta, domin kuwa idan na soma tsohonta ma ina da iko, ina da zarafin kiran shi in ba shi aikin bauta tunda ita ya zo yi mana ni da mijina. Bari wani wargi shi ma ya tattare da shi. Ki iya bautarki da sanin wacece ki, ki kuma riƙe a ranki. Zaman wucin gadi ne za ki yi kafin zuwan wani lokaci da za ki fice ki bar ladanki. Don haka kar in ga ƙafarki a sashina bana gayyarki, bari soɗi ta kawo ki. Idan kuma wani taimako za ki nema daga gare ni, to kya iya aikowa a rubuce, wannan kam ba zai gagara ba. Don mun gada a jininmu da kuma gidanmu gidan sarauta. Tana shirin ficewa ne ta jiyo Alawiya na faɗin to godiya nake. Sai dai a yi ta haƙuri da mu, miji ne dai na aura don ƙiris ya rage in ƙwace mijin. Bata juyo ba amma ta ji zancen har cikin zuciyarta. Sai dai tana ganin faɗuwa ce ƙasan warwas idan ta ce za ta biye su yi fito na fito da ita 'yar bafadar. Bisa tilas ta haɗiye takaicinta ta yi gaba. Kilishi ta miƙe tsaye ta ma, amma ban so ku yi abin da zai kawo ruɗani ba. Allah ne ya ƙaddaro zama a tsakaninmu, bisa tilas mu yi haƙuri da juna. Tafiya ce wadda babu wanda ya san ƙarshen ta face Allah. Idan muka haɗa kanmu to za mu samu zaman lafiya tare da fahimtar juna. Haka wanda ya tara mu shi ma zai samu kwanciyar hankali. Ina fatan kin gane. Haka ne, sai dai magana ta gaskiya ina bi da mutum duk ta inda yake so. Don gaskiya in dai ba fi na tsumma aka yi ba to ba zan yarda a zazzaga min kwarkwata ba. Ke dai da na ga kin ɗauki duniyar da sauƙi to zan girmama ki kuma in bi duk abin da kike so daidai iyawata. Amma waccan wallahi duk fejin da ta buɗe zan taya ta mu karance shi tsaf. To a dai yi haƙuri, wata rana sai tashi labari. Wallahi wata rana labarin ma ba za a same shi ba. Ta haka suka yi sallama da Kilishi ta koma sashinta. Ya shigo gidan mai ɗakuna fululu, mafi yawa wasu ɗakunan a dutse suke, ga alama masu su ba sa nan. Ɗaiɗaikun a datse suke da alama masu su ba sa nan. Ɗaiɗaikun da ke buɗe kuma idan har aka yi katarin leƙawa to za a gano abin da zai baka mamaki. Saboda gida ne na masu buƙatar more rayuwa kan maza kan mata. Kasancewar ranar da take yasa aka tada injin ba da hasken lantarki.
Hakan ya sa waɗanda ba su yi nisan kiwo ba suka buɗe rediyonsu domin su saurari abin da yake. Kayan dujal ne, wato kiɗa. Kowane ɗaki yana ɗauke da lambar shi a saman goshin shi. Kai tsaye ya doshi ɗaki mai lamba 1, zaune take kan kujera mai zaman mutum ɗaya, ta turo ɗan kwalinta gaban goshi. Sai sigari a hannunta tana fesar da hayaƙin tabar daga bakinta cikin gwaninta da ƙwarewa. Kai tsaye ya faɗa ɗakin ya ɗago, ta ɗago kai ta dube shi. Ce uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.